Da tsoron Allah da gujewa azabarsa, to ka sani shi ma sahabbai sun fi ka. Domin waɗanda suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam duk duniya babu wanda ya kai su tsoron Allah in ka cire Annabi. Shi yasa Allah ya matso da su kusa da Annabi don su zauna tare da shi. Dan ƙwarya tafi ƙwarya, ko ba haka ba? To haka nan duk duniya babu wanda ya kai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tsoron saba wa Allah saboda imani. Nan ma shi yasa Allah madaukakin sarki ya matso da su kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama domin su zamo mataimakansa. To in ko mun yarda da cewa sun fi mu kwaɗayin alkhairi kuma sun fi mu gujewa sharri, to abin da ya rage mana shine mu tsaya a inda suka tsaya. Duk inda kaga sun tsaya ta fuskar alheri, to nan Allah yake so a tsaya. Duk inda kaga sun tsallaka ta fuskar sharri, to nan Allah yake so a tsallaka. Domin wannan shine abin da Annabi ya koyar da su. Shi kuma manzo Allah duk abin da ya koyar to shine tsantsar abin da Allah yake nufi. Subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wa sallam. Da haka Imam Malik ya ce fa innahum kanu ahrasan nasi ala alkhair, domin su sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina sun fi kowa cikin mutane kwaɗayin alheri, wa a'lama bis sunna, kuma sun fi kowa cikin mutane sanin rayuwar Annabi da sunnarsa. Wa huwa muqtada qawl Ibn Mas'ud. Abdullahi dan Shehu Dan Fodiyo ya ce kuma wannan shine ma'anar maganan nan da aka samu daga Abdullahi dan Mas'ud, ita ma makamanciyar wannan, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Iz qala, lokacin da Ibn Mas'ud ya faɗa liqaumin, ga wasu mutane, ra'ahum, da ya gansu, yadhkuruna Allah jama'a, suna zikiri a jami'i, zikirin Allah a fili yadda za mu fahimta irin yadda 'yan dariƙa suke yi, ko dai da siga irin ta wazifa, ko da siga irin ta zikirin juma'a, ko ma dai da wata siga, mutane su taru bai ɗaya suna zikiri da baki ɗaya, suna haɗa baki, suna farawa tare, suna ƙarewa tare. Ibn Mas'ud ya taɓa ganin ana wannan. Ashe kaga wannan ya nuna tun a zamanin me tabi'ai aka fara bid'a. To amma bari mu ga yadda sahabbai suka yi mata, goyon bayanta suka yi ko yakarta suka yi. Abin da suka yi shine abin da kai ma ya kamata yau ka yi in kaga ana bid'a. Inda sun ce zakirai kenan, suka shi musu albarka, to kai ma haka za ka yi musu. Amma suka ce ahir, to wannan ahir din shine daidai. Kai kuma me yi da duk abin da ya ruɗe ka kake yi, to ga kankat sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam in sun jinjina maka, to wannan kamar sun yi signing ne, sun yi approving na wannan aikin daidai ne. Su kuma ba za su yi haka ba sai suna da hujja daga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan kaga sahabbai sun soke abu, to suna da madogara daga Annabi cewa ya soke shi. Da annabin ma yana nan da ransa aka yi hakan, shi ma haka zai yi. To bari mu ji lokacin da Abdullahi dan Mas'ud ya ga mutane sun taru suna zikiri tare da juna bai ɗaya, sai ce da su tallahi, na rantse muku da Allah, laqad ji'tum bi bid'ati, kun zo da babbar bid'a. To yau ina wanda idan ana zikiri an ce bid'a ne, ce ambatan sunan Allah kin Allah ne, kin Annabi ne. Irin sunayen da suke gaya wa mutane idan an musu inkari, in an musu tsawa, in an musu fada. Mutum yana bid'a ka ce masa ya bar bid'a, sai ce makiyin Annabi ne kai. Yanzu gaskiya ta koma ƙarya, ƙarya ta koma gaskiya. Kuma sau da dama mutane saboda jahilci wannan abin da ya faɗa ɗin sai ya kama hankalinsu. Sai zama yanzu kai da kai ne kake da tabbas da dahir na san Allah da san Annabi, yanzu kai ake wa kallon makiyin Annabi, shi kuma shi ake kallo masoyin Annabi, shi da ya zo ya rusa hanyar Annabi a fakaice. Domin duk abin da Annabi ya kazo kai kishiya, to so kake ka rusa nawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka Ibn Mas'ud ya ce wallahi kun zo da bid'a zulman, saboda tsantsan zalunci. Aw qad qumtum aw qad fuqtum ashab Muhammadin ilman. Ibn Mas'ud ya ce a cikin biyu dole za a yi ɗaya, ko dai abin da kuke yi ɗin nan bid'a ce, zalunci ne, ko kuma kuna riya kun fi sahabban Annabi sani. Domin inda abin da kuke daidai ne, ilimi ne, to sun riga ku sanin sa, da su za su fara ne yi. Inda a ce lazumin wazifa da kewaye farin kyalle da dukan ƙirji ana zikiri da dogayen carbuna, wallahi da na sahabbai yanzu duk mun san shi. Amma duk mai ya tabbatar ya yadda Ba a taɓa samun wata rana da annabi ya zo ya zauna a masallacinsa mai albarka, aka shimfiɗa masa kyalle ya zauna, Abubakar yana gefensa, Umar yana gefe, Usman yana gefe, Ali yana gefe, Sa'adu, Talhatu, Sa'idu, Abdurrahman ibn Auf, Abu Ubaida suka yi zikiri a haka ba. Ba a taɓa samun wannan ba. Ko a littafin tatsuniya babu wannan magana. Balantana littafin hadisai ingantattu wanda ake koyan addini a cikinsu. Ga ma abin mamaki, abin da kai da kanka ka yadda annabi bai taɓa yi ba, kuma ka zo kana yi kuma da sunan addini. An gane ko? Da haka Ibn Mas'ud ya ce wannan abin da kuke ɗayan biyu ne: ko ku yadda bid'a ne wanda shi ya fi muku sauƙi, ko kuma kuna riya cewa ne kun fi sahabban annabi sani, kun fi su ilimi, kun fi su ƙwazon aikin alheri, kuma kun fi su fahimta, shi yasa yanzu kuke yin abin da su ba su yi ba. ذكره ابن الحاج في المدخل. وأن أثر نا عبد الله بن مسعود، ابن الحاج يا أمبتيش أشكال لتافن المدخل شافي نسد 79. Sai ce fanzuru, ku je ku duba, in ji Shehu Dan Fodiyo. Sannan Shehu ya sake cewa wa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i shi kuma ya ce kullu ma lahu mustanadun min ash-shar'i, duk abin da akwai hadisi tabbatacce ingantacce da ya zo da shi a shari'a, falaysa bi bid'a, ba za ka ce da shi bid'a ba, wa in lam ya'mal bihi salaf, ko da sahabbai ba su yi aiki da shi ba. To a nan ma abin tambaya, shin akwai irin haka? Akwai abin da hadisi ya faɗe shi ingantacce tabbatacce kuma sahabbai ba su aikata shi ba? Akwai shi? Babu shi. Amma in akwai wanda yake da shi, to ya amfane mu da ilimi. Shafi ya ce li anna tarkahum lil amali bihi, saboda zai yi sahabbai ba su aikata abu ba, kad yakunu li udhrin, saboda wani uzuri qama lahum fil waqti, wanda suke da shi a wannan lokacin. To menene irin wannan abu ya Imamu Shafi'i, wanda sahabbai ba su yi aiki da shi ba kuma saboda uzuri? Ai in dai sun bar shi saboda uzuri, to kai ma ka bar shi saboda uzurin. Dan uzurin duk da yasa sahabbai ba su yi aiki da hadisi ba, to ka san wannan uzurin ya kai uzuri, kai ma kuma ya zama uzuri a wajenka. Zaka dai wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Duk alheri yana cikin bibiyar annabi da sahabbansa da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Bin waɗannan shine addini. Wa kullu sharrin, duk wani sharri, fi ibtida'i man khalaf, yana cikin bid'o'in yan baya. Wane ya kirkiri kaza da sunan addini, wancan ma ya kirkiri nasa, wancan ma ya kirkiri nasa, wancan ma ya kirkiri nasa. Yanzu ku kalli adadin ɗariƙun sufaye, dukkaninsu kowannensu yana cewa ƙaunar annabi ce, soyayya ce, kaza kaza, amma a zikiri ba za su iya haɗuwa ba. Yanzu yau da za ka ce ‘yan Ƙadiriya su aje zikirinsu na Juma'a su zo su haɗu da ‘yan Tijjaniya, ai wala ba za su haɗu ba abadan. A salati ba za su haɗu ba, kuma kowa ya san nasa salatin ba shi annabi ba. Daga wanda yake a mafarki aka bashi a farar takarda, da wanda shi ba ma a mafarkin aka bashi ba, ba za a haɗu ba. Ko kuma ku lura da kyau, idan ka je taro, in wanda ake rufewa da addu'a ne, malamin da aka ce ya rufe da addu'a sai ya zama ɗan Tijjaniya ne, ya rufe da addu'a, ka ji salatin da zai. Idan irin wanda ake irin kewaya ɗin nan ya ce malam kai ma cika mana, malam kai ma cika mana. To in ɗan Tijjaniya ya cika, ɗan Ƙadiriya ya zo cika, sai ka ji nasa salatin daban da na wancan. Shi wancan ya salatul fati, wancan kila ya yi salati nari, wancan ya sabiqul kai salatin sabiqi, wancan ya kaza tunajjina da sauransu. Kuma da narin da tunajjina ɗin da sabiqin da fatihin, ba wanda annabi ya sani ma bare yayi, ba wanda annabi ya san da shi ma bare yayi shi wallahi. Dukkaninsu manzo Allah ya bar duniya da sama da shekara 500 kafin a kirkire su, sama da shekara 500. Amma duk waɗannan ma'abuta wannan ƙungiyoyi na ɗariƙun sufaye, ka tambaye su salatul ibrahimi daga wani baki ya fito, kar ta sankar. Da haka dai Imamu Shafi'i ya ce zai iya yiwa sahabbai wai sun bar abu ne saboda wani uzuri, aw lima huwa afdalu minhu, ko kuma sun bar shi ne dan su wanda ya fi shi. To in sun bar shi dan su wanda ya fi shi, kai ma me ya kamace ka? Ka bar shi kai wanda ya fi shi ma. Shikenan kawai, wannan shine addini.
Saboda in dai ka buɗe ƙofar wani zai iya kawo sabo, Imam Malik ya ce to da an buɗe wannan ƙofar an yi barna. Barnar farko shine ka nuna addinin musulunci bai cika ba, domin duk abin da zai karɓi ƙari ya cika? Bai cika ba. To kuma Allah ya ce wa atmamtu alaikum ni'mati, na riga na cika ni'ima. Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika addini, na cika ni'ima. To yau sai wani ya zo ya ƙara salati sai ya samu shiga, to addinin ya cika? Bai cika ba. To sannan lokacin da ni na kirkiri nawa, ban isa in hana ka kai ma ka kirkiri naka ba, kuma naka bai fi nawa ba. Kuma mu ɗin ma dukkan mu biyun ba mu isa kuma mu hana wani ya kirkiri nasa ba. To kuma wannan kirkire-kirkiren da za a yi ta yi ƙarshe za ta nisanta mutane da nawa? Da na annabi. Shi yasa yau in ban da irin wannan bidiyoyi da son zuciya, a samu ɗan musulmi ya kasassaɓa ya ce shi a wajensa salatin wane da wane da wane sun fi na annabi. Ba dan wane da wanan nan sun yi wannan ɓarnar ba, da ba a gaya wa annabi wannan bakar magana ba. Don wannan bakar magana ce, amma jahili bai san zurfin ruwan ba. Ka ce na wane ya fi na annabi, kuma har ka fito kana tutiya kai a sallah ma na wanan kake ba na annabi ba, kuma wanan ba shi ya kawo sallah ba, shi annabi ya kawo sallah, amma yanzu sallar tasa ma an ciccire masa wani abu, an sassa masa construction. Kuma wai wannan mara kunyan shi yake fitowa ya ce yan izala su ba sa salati, shi yake salati. Ya ce wai ai salati ibrahimi din da yan izala ma suke tutiya shine na annabi, amma wallahi a cikin yan izala 100 da wuya ka samu wanda yake salati ibrahimi din ma 100 a cikin abu ne. To aƙalla dai muna yin sau goma, sau nawa? Sau 5 a sallah ko aƙalla. To kai da kake na fati ba fa ko ɗaya, domin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Kai baka salati kwata kwata, amma wai in ji masu magana suka ce dokin mai baki ya fi gudu. Karfin hali barawo da sallama, wai barawo ne zai ce da masu gida ku bani waje, yanzu wajen ma nasa ne. Kai da baka ma salati kwata kwata, ka yadda dai ana ibrahimi din da yawa ne ba a yi, to ibrahimi dai shi ne salatin. To kai ne yawan da kake yi taron tsintsiya ba shara ne, kun fa kogi ne, ai koyi yuyu ce babu ita. Inda ka fahimci wannan magana da baka faɗa abin da ka faɗa ba. A wajen mai hankali, da wanda ya yi miliyan ba a sa shi ba, da wanda ya ɗayan da aka sa shi ba, waye daidai? Wanda ya ɗayan da aka sa shi. Kuma musamman wanda kai ɗin ba a sa kan ba, an ce mayar ma za a yi. Yanzu kana tsammanin mu za ka firgita mu ne da kayi salatin fati miliyan 1? A wajen mu ba zero ne ba kai ba. Haka manzo Allah yake, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Ba kai ba ne. Da haka ya ƴan uwa, duk yawan bata da duk yadda ta taru kar ta tsorata ka, aikin banza ne, kun fa kogi ce. Duk yawan bata, wallahi duk yawan mabiyanta, duk cincirin nan ta ba za ta yi Allah kwarjini ba, soke ta zai. Hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'an. Sai Allah ya ce ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fa habitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna. Bas isa ma mu kawo ma'aunin ma'auna aikin su ba, ai babu ne. Me za a auna? A dauri kashi ko a bata igiya? Babu ne. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya riga ya gama magana. Idan an sa ka abu kai to shine kayi, amma in ba a sa ka ba kai to da kai da wanda bai ba fa duk ɗaya. Karamin misali wanda hankali zai daɗa ganewa, kullum muna faɗa, mutumin da ya zo sallar asuba sai ya raka'a 10, biyu sau nawa? Sau 5. Kai da ka zo sai kai raka'a 2 ka tsaya, da kai da shi waye sallar asuba? To shi ba ya fi ka 10 yayi. Duk abin da kai maimaita shi har ya kai sau 10, ya ninka ka sau nawa? Muƙaddara kai da kace Allahu akbar, irin tsayuwar da kai ita yayi, kai du'a'ul istifta yayi, irin yadda ka kyautata karatu da kyakkyawan niyya duk kun yi daidai, surar da ka karanta shi ya karanta, amma kai sai ka tsaya a biyun da aka tsayar da kai, shi sai kai 10. Mu ga mahaukacin da zai ce ya fi ka sallah. Duk wanda ya faɗi wannan kasa ya tabbata ne mahaukaci tubura. Mutumin da aka zo sallar la'asar sai kai kai 4, shi.
Shi kuma sai ya biyu yayi la'asar. To ka gane ka'idar addini, ba ragi ba daɗi, waya kifa inda amrihi, shi ne ka'idar kawai. Allah ba wai yawan sallah yake buƙata a wajen ka ba, biyayye yake so ya gani. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibihi. Allah ce duk canja al-qibla da muke so muke mu ga wa zai ba annabi, biyayyar muke so. Amma ba yawan ba, in yawan sallah Allah yake so a duniya ba mutane zai ba, wa zai yi? Mala'iku. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Mala'iku da kansu suka ce ya zaka sa mutane a duniya bayan mu mune maka tasbihi, mune maka kaza, mu ba ma saba maka. Sai ce ni alam ma la ta'lamu, ba wannan nake so ba, ina da wata hikima. Ashe da yawan sallah kadai Allah yake so, yawan azumi ba sha, dore ai ta tayi, sujada ba dagowa, ba warwarewa alwala, to Allah sai ya zuba mala'iku a duniya. To amma Allah sai ya zuba wata halittar da ba ta mala'iku ba, kuma sai ya ba ta yanci na tunani da zaɓi, abin da yake so ya gani, wa zai bi in ya ce abi, wa zai ki bi. Mimman yattabi'ir rasula, man yattabi'ir rasula mimman yanqalibu ala aqibihi, wa zai bi annabi, wa zai juya baya, shine kawai. To inda Allah ya maka tawfiki ka gane wannan, shikenan sai ka zauna lafiya. Duk abin da za ka yi, shin annabi yayi, ya yayi, yadda yayi, da dogaro da hujjar cewa yayi. Yasa Imam Malik kullum yana wannan bitar, wa khairu umuri dini ma kana sunnatan wa sharrul umuri muhdathatul bada'i. Allah ya tsare mu da bid'a. Da haka Imam Shafi ya ci gaba da cewa wala allahu, kuma ta iya yiwa, law balaga jami'ahum, da dukkan sahabbai sun san da hadisin, la umila bihi, da an yi aiki da shi. To idan sahabbai ba su san abu ba, ai bai zama hujja a wajensu ba. Wanda kwa ya sani shine ya zame wa mai hujja. To da haka idan ya tabbata wani sahabi bai aikata wani abu ba saboda bai san shi ba, to ba wannan magana ake ba. Ko kai ma in baka san abu ba, ba Allah bai dora maka kai aiki da shi ba. To amma muna magana ne akan hadisin da ya fito ƙarara, sahabbai sun san shi kuma ba su yi aiki da shi ba. Zai yiwu a same shi? Imam Malik ya ce ko zai yiwu a same shi, ba za a yi aiki da shi ba. Ballantana yi wasu abu ne mai wahala ƙwarai da gaske. To nan kamar ilzami ne ake wa dukkanin wani mai bid'a. Yanzu idan ka zo ka ce ai maulidi abu ne mai kyau, ba za a ce maulidi bid'a ba sai an kalli me a cikinsa. Idan an kalli ana karatun Qur'ani, ana karanta sira, wannan duk alheri ne. To abin tambaya shine, yanzu ka fi sahabbai fahimtar alherin karatun Qur'ani? Ka fi su fahimtar alherin karanta sira? Ka fi su san annabi? Ka fi su, ka fi su, ka fi su. To me yasa su ba su yi shi ba? Duk hujjar da zaka bayar ko duk amsar da zaka bayar hujja ce a kanka. Ba su yi shi ba ne saboda ba su sani ba. Yanzu kenan kai ka fi su sani. Ba su yi shi ba ne saboda ana iya yin wani abu da sunan addini ko sahabbai ba su yi ba. To wannan kuma ƙarya ne, babu inda zai yi haka. To da haka dai wannan yana daga cikin abin da yake ilzami ga dukkan wanda zai wata bid'a. Duk wata hujja da zai kawo cewa dan kaza na yi kaza, to sai ka tambaye shi ka ce me yasa sahabbai ba su yi wannan abin ba dan wannan niyyar kai ma da kake. Shehu ya ce wal ahkamu, su ko hukunce hukunce, ma'khuzatun min ash-shar'i, ana ɗauko su ne daga shari'a. Wannan ma maganar Imam Shafi'i ce. Wa qad asbatahu, kuma alhalin shari'a ta tabbatar da haka din, cewa ba abu baya zamowa daidai a yi shi da sunan addini sai in yana da nasi da dalili daga shari'a. Shehu ya ce waqtalafu aidan, malamai sun yi saɓani har ila yau, fi ma lam yarid lahu min as-sunnati mu'arid, dangane da abin da babu wani abu da yake shiyance shi a sunna, sunna bata zo ta hana ba. A gane ko? Sunna bata hana ba. To a nan ma akwai abin da in bid'a suke faɗa na son zuciya da dasisa. Wai abu ba za ka ce da shi bid'a annabi bai yi ba, wai ba hujja ba ne. Sai annabi ya hana shi ne hujja. Mu fahimci wannan falsafar zancen da kyau. Annabi bai yi ba, wai ba hujja ba ne. Amma annabi ya hana, to shine hujja. To me bambancin biyu? Wayo ne kawai, a rashin wayo.
Ai shi abin da annabi ya shi ne addini, wanda bai yi ba kuma ba addini ba ne. Yana iya yiwuwa abu ya zama addini kuma annabi bai yi shi ba? Ba zai yiwu ba. In kuma akwai misalan irin wannan, mun ce a kawo mana mu ji. Me abin da addini ne kuma annabi bai ba? Ba zai yiwu ba. Kuma rashin yin annabi kaɗai ai hujja ne akan cewa ba za a yi ba. Domin da za a yi, ya za a yi? Zai yi. Da abu za a yi, to da annabi ne zai fara yi. Amma da ba za a yi ba sai bai ba, da bai yi ba ya zama ba za a yi ba. Shine kawai magana. Sau da dama manzo Allah sallallahu alaihi yana gaya wa sahabbai, ni na fi ku tsoron Allah, ni na fi ku sanin Allah. Me wannan wai zance yake nufi? Ma'ana duk abin da Allah yake so a yi, na riga ku sanin sa. Duk abin da tsoron Allah ne yin sa, na fi ku yin sa, domin na fi ku tsoron Allah. Ana akhshakum lillahi wa atqakum lahu. Na fi ku tsoron Allah, na fi ku kiyaye dokokinsa. Abin nufi manzo Allah yana wa sahabbai linzami, kar ku yi abin da ban yi ba. In tsoron Allah ne yin, to ku sani ni zan fara yi. In ko ban yi ba, to ya nuna ko da wani yana tunanin yin tsoron Allah ne, to ba tsoron Allah ba ne ba. Irin wannan sau da dama manzo Allah yana gaya wa sahabbai ne idan suka yi wani abin da bai sa su ba, sai ce a hirɗinku, na fi ku sanin Allah, na fi ku tsoron sa. Da haka duk abin da kuka ga ban ba, kar ku yi. Ballanta na hadisai da yawa manzo Allah ya ce zaruni ma taraktukum, duk abin da na bar muku ban ba, ku ƙyale ni da shi, ma'ana kar ku yi. Fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Abin da ya jawo waɗanda suka gabace ku halaka, tambayoyin su marasa amfani. Idan annabi bai ce maka komai ba, daidai da tambayarsa ba a so ka yi shiru. Manzo Allah ya faɗi wannan ne lokacin da ya ce ayyuhan nas inna Allah kataba alaykum al-hajj fa hujju. Manzo Allah ya ce ya ku taron mutane, Allah ya wajabta muku aikin haji, ku je ku yi aikin haji. Sai Suraka, ɗaya daga cikin sahabbai, sai ya ɗaga hannu ya ce a fi kulli amin ya Rasulullah, aikin haji duk shekara ne? Sai manzo Allah ya kula shi. Ya sake cewa a fi kulli amin ya Rasulullah, kowace shekara za mu yi aikin haji? Manzo Allah ya kula shi. Sai da ya tambaya sau uku, sai manzo Allah ya kusata ya ce zaruni ma taraktukum, in ban gaya muku abu ku ja baki ku shiru, kar ku dinga tambaya ta. Domin da annabi ya ce eh duk shekara sai an yi, wallahi da hajji ta waje ba ko a ga sai ka tafi. Ko ai da aiki ya girma. Da haka idan Allah ya ce a yi abu ya yi shiru, in kai sau ɗaya ya ishe ka. Kar ka zama abin da Bahaushe yake cewa zakara garin tone-tone ya tono kai yanka kansa. Da haka idan annabi ya ce a yi abu shine addini, in yayi shine addini, in aka yi a gabansa ya tabbatar shine addini. Kishiyar duka wannan ukun ba addini ba ne. Bai yi ba, yin ba addini ba ne. Bai ce a yi ba, yin ba addini ba ne, domin da addini ne zai yi ko zai ce a yi. Ba a yi a gabansa ya tabbatar ba, dan yin ba addini ba ne. Da yin addini ne sahabbai za su yi, kuma in sun yi zai tabbatar da su. Ku kalli maganar da Jabir yake faɗa, yana mai kafa hujja akan yin azalo. Jabir ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye, a ɗakunanmu da mu da matanmu in mun keɓance tsoro muke ji. Kar mi wani abin da kuskure ne kan gari ya waye Qur'ani ya sauka ya fayyace a daina kaza ko a yi kaza. Da haka suka ce taka tsantsan muke yi. To dan haka in muka yi abu muka ga mun tsallake mun sha, ko shi annabin bai gani ba, ai shi Allah ya yi ya gani. In daidai ne Allah sai ya shiru, ko ma ya ce da annabi ya ba musu tabbatar da su. In ko kuskure ne ko annabi bai gani ba, Allah zai gaya masa. Shi kuma manzo Allah zai fito ya tsawatar musu, kar ku sake kaza, kar ku sake kaza, Allah ya gaya mun kaza da kaza da kuke, ku daina. Shine Jabir ya ce kunna na azilu wal qur'anu yanzilu, muna azalo kuma lokacin Qur'ani yana sauka. Yace law kana shay'an yunha anhu lanahana anhu alquran, da yin azalo haramun ne duk da annabi baya inda muke yi, domin muna yi ne a ɗakunan mu daga mu sai matan mu a yayin saduwa. Manzo Allah ba zai ga wannan ba, bai sani ba. Amma da a ce yin laifi ne, to shi Allah da yake saman sammai bakwai ba inda baya gani. Alam ta alam bi anna Allah yara, san shi Allah yana gani ba.
Wa tawakkal 'alal aziz rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Haka shi Allah duk inda ka shiga ka yana gani. Annaba ana iya ɓoye musu, amma Allah ba a ɓoye masa. Da haka Jabir ya ce da a ce wannan abin da muke kuskure ne, lanahana anhu alquran, da Qur'ani ya sauka ya hana. To haka ne inda a ce abu alheri ne sahabbai suka rafkana ba su yi shi ba, to Qur'ani zai tashi ya ce ku yi, zai tunatar da su. Tunda abubuwa nawa ne ba su yi ba, Qur'ani ya ce a yi, suna nan bila adadin. To da haka dai wani ya zo ya maka wayo ya ce wai ai annabi bai yi ba, ba shine hujja ba, annabi ya hana shine hujja. Shi a wajensa yana so ya halatta maka bid'o'insa ne da maulidi da son zuciyarsa. Ya yadda annabi bai yi maulidi ba, to amma yanzu shi ne yake so ya maulidi rijista. To sai ka nemi addini ba na annabi ba, in a wani addini ne can ka je kai masa rijista. Amma a dai addinin annabi ba mai rijista sai wa? Sai shi annabi. Shi Allah kaɗai ya ba wannan iko ya tabbatar da mutane in sun yi daidai, ya soke in sun yi ba daidai ba. Da haka cewa annabi bai yi ba ya tabbatar da cewa yin ba addini ba ne ba. In kana da hankali, annabi bai yi abu ba, kana buƙatar kuma sai an ce maka kar kai kai? In dai da hankali da tunani, annabi bai yi ba, ba wai annabi ba su sa to ma ga aikin sahabbai. Sahabbai ba wai annabi ya hana ba, bai yi ba su a wajensu ya isa hujja. Bai yi ba su a wajensu ya isa mai hujja. Yanzu ka kalli haɗa alƙur'ani. Me ya hujja sayyidina Abubakar ta kin haɗa alƙur'ani da farko? Cewa annabi bai ba. Ashe kenan a fahimtar sahabbai annabi bai ba ne hujja ce na kar ayi. To amma manzo Allah sun sanama yayi musu shaida cewa in suka yi ijma'i akan abu, to ayi wannan abun ya zama addini. Aikin su ma in suka yi ijma'i sunna ce. To a ƙarshe Abubakar Allah ya haska masa ya yadda, Umar daman shi ya kawo motion ɗin, Usman ya goyi baya, Ali ya goyi baya, dukkan su ba wanda ya saba. Sai suka zo suka yi. To amma a matakin farko cewa annabi bai ba ya nuna maka a wajen sahabbai in annabi bai yi abu ba, to a wajen su hujja ce na kar a yi, ba abin da kai kake so ka zo ka yi na falsafa ba da dabarun zance. Da haka Shehu ya ce waqtalafu aidan fi ma lam yarid lahu min as-sunnati mu'aridun. Malamai sun yi saɓani dangane da abin da babu abin da yake shiyance shi na daga sunna, wala musbitu, kuma ba abin da ya tabbatar da shi a sunna. Hal huwa bid'atun, shi ma bid'a ne? To abin tambaya shine, shin yin sa da sunan addini ake nufi ko dai ba da sunan addini ba? In dai da sunan addini ne kuma sunna bata ce ayi ba, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, to yin sa ya zama me? Bid'a, domin ya zama amalun laysa alaihi amruna, ya zama a hadasa fi amrina hadha ma laysa minhu. Amma inda sunan rayuwa ne, to ko annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, rashin yin ba zai zama, yin ba zai zama bid'a ba. Misali, wankan jego. Yanzu ka taɓa jin wani malami daga cikin malamai na cewa wankan jego bid'a ne? Amma ga ya mana ranar da aka wankan jego a gidan annabi, ga ya mana ranar da matan sahabbai ko matan annabi suka yi wankan jego, duk ba a yi ba. To amma ai ba addini ba ne, al'ada ce. Ba addini ba ne, al'ada ce. Shi abu inda sunan al'ada, to ita al'ada ba ta karewa, ƙofar ta abu ta take. Za ka ga iyayenka sun yi wani abu, kai a zamanin ka ba a yi, ƴaƴanka su ma kuma za su zo su yi wani abin nasu saɓanin naka, saɓanin na kakanninsu. Saboda ita biya ƙofar ta ba ta karewa. Haka nan ƙere-ƙere da abubuwa na ci gaban zamani, wannan ba za su kare ba a duniya. Wa yakhluqu ma la ta'lamuna tana nuna cewa abubuwa da yawa za su biyo baya. Da haka Shehu ya ce wa qalahu Maliku, Maliku ya ce eh, bid'a ne. An gane ko? Wannan yana nuna maka tsantsar tsanani irin na sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina akan me? Maganar sunna da bid'a. Ba za ka taɓa samun daga kafa a cikin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina ba game da maganar bid'a. In ka ji ana yi wa bid'a kwaskwari ma, ana neman ta samu wajen gindin zama, to a bayan waɗannan zamanin ne, sai dai cikin yan baya, amma ba dai a cikin farkon nan zango ukun nan ba, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina. To kaga Maliku a cikin tabi'u tabi'ina yake. Shi yasa zaka ga su sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina maganganun su akan bid'a zafi ne da su. Su idan mutum ya bid'a fa daina magana suke da shi har abada.
Ƴaƴansu na cikinsu in suka yi wani abin da ya saba wa annabi ta suke mu da ku har abada. Akwai sahabin da ya taba ganin wani abokinsa, ya ga wani tabi'i, tabi'i ba abokinsa ba ne, tabi'i ne, yana yin ƴan balle jifa da dutse, ka dora shi akan nan sai ka balla shi sama ka harba. Sai ce masa annabi ya hana mu wannan, saboda ya ce shi wannan jifa shi dai na farko baya koran maki, ma'ana in yaki ake ko faɗa kake da wasu dan ka sa dutse a nan ka harba, wannan ba wani abu da zai yi. Sannan baya harbo maka tsuntsu a sama. Illarsa in tsautsayi ya fada sai ya ciki idon wani ka zubar masa da ido. Da haka sai annabi ya hana yin irin wannan duk jifan a cikin gari. Ya gan shi yana yi kawai ya gaya masa haka sai ya wuce. Da ya dawo sai ya da shi yana yi, sai ce wani na ce maka annabi ya ce kar a yi, ka sake yi? Ya ce na rantse da Allah ba za mu sake haɗa gari da kai ba har abada. A take shi ya je ya haɗa kayansa ya bar garin. Duk ranar da ya samu labarin wannan kuma ya shigo gari, to shi kuma ba zai kwana a garin ba, zai fita. Saboda me? Tsantsar san annabi da bin annabi da gujewa saba masa. Abdullahi dan Umar ɗansa Bilal yake karantarwa hadisi, manzo Allah ya ce la tamna'u ima Allah masajidallah, kar ku hana mata zuwa masallaci in sun ce za su zo. An sani ƙalubale da yawa yakan taso akan zuwan mata masallaci, za su zo da turare su ta shafi su ta kanshi, zai zama wani meeting point a haɗe da samari. Duk wannan tun a zamanin sahabbai fitintunu da yawa sun faru, amma duk da haka annabi ya ce kar ku hana su zuwan nasu, duk da haka ya fi alheri. Abinda kawai za ku yi ku sa musu ido a kiyaye a bi dokoki, ai kaza ai kaza, amma a hana su a'a. To a zamanin sahabbai ba su hana matan su zuwa masallaci ba saboda wannan dokar da annabi ya faɗa. A zamanin tabi'ai sai abu ya ƙara faɗaɗa, mata suka fara mai da zuwa masallaci kamar biki-biki, a caɓa ado a taho, a yi kaza a yi kaza. To sai wasu daga cikin tabi'ai suka fara hana matan su zuwa masallaci. To shine Abdullahi dan Umar yake karantar da wani hadisi, ya ce mun ji annabi da kunnen mu ya gaya mana kar a hana mata zuwa masallaci dan sun ce za su zo. To sai wani ɗansa daga cikin ƴaƴansa sunansa Bilal sai ce mu dai za mu hana su wannan lalacewar zamani, ba ko yana nufin inkarin hadisi ba. Amma da Abdullahi dan Umar ya juyo ya ce masa ina ce maka annabi ya ce kar a hana su, kana cewa za ka hana? Yanzu kana tunanin aikin ka shi zai gyara zamani ko aikin annabi? Mai ruwa ya ce wallahi ya masa zagin da ba mu taɓa jin ya zage shi irin zagin da ya masa ba, ya masa kata kata. To wannan shine abin da ayyukan sahabbai ya nuna, ta da jijiyar wuya da kumfar baki idan wani ya zo da bid'a, in wani ya kishiyanci sunna. Amma yau jahilcin mutane ya sa idan kana magana akan a yi sunna a bar bid'a sai su ce za ka raba kai. Su a wajen su haɗa kai a bar kowa ya ci karansa ba babbaka, ya ƙirƙiri abin da ya ga dama da sunan addini, ya wa manzo Allah kishiya. Wannan su a tunanin su shine haɗa kai, wannan kuma ƙarya ne, ha'inci ne. Ba abin da ke haɗa kan al'umma sai biyayya gawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da yake raba kan al'umma sai me? Sai saba wa annabi. Idan duk za mu zo mu haɗa kan abin da annabi ya zo da shi, mu aje son zuciya, dukkan shehunan nan mun yadda ba su kai annabi ba, in dai da gaske muke. Su ma mabiya ne, su ba Allah ne, Allah bai ce a bi su ba, ba wani shehi da Allah ya ce a bi. Wanda kaɗai Allah ya rizunta mana biyayyarsa shine wa? Manzo Allah. Shi Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Shi Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Bin annabi shaida ce ta kai tsaye ta cewa kana son Allah da gaske. Amma dan wani zai zo ya kwana yana hayaniya, yana hargowarsa, yana shine masoyin annabi, kuma yana saba wa annabi, wallahi ƙarya yake, makiyin annabi ne. Wallahi ƙarya yake, Allah baya son sa. Da nassin Qur'ani, in dai kana so Allah ya so ka, to sai ka ba annabi. Da haka in dai za mu yi wa kanmu da kanmu gaskiya da adalci, to wannan shine gaskiya. Da haka wa qala hu Maliku, Imamu Malik ya ce lallai yin hakan bid'a ne, yin abin da sunna bata hana ba amma dai bata yi umarni da ayi ba kuma da sunan addini bid'a ne. Shehu ya ce aw laysa bi bid'a, wasu kuma suka ce a'a ba bid'a ba ne. To waɗannan zaka samu ba dai a zamanin sahabbai ba, ba dai a zamanin tabi'ai ba, ba dai a zamanin tabi'u tabi'ina ba, sai dai yan baya.
Su ne suka zo suka rinka karkasa biɗa, wani ya ce akwai hasana, akwai kaza, bayan annabi ya riga ya mata kuɗin goro ya ce wa kullu bid'atin dalala. Shi yasa malamai suka ce shi kansa wanda ya kasa biɗar biɗa yayi, ya annabi zai ce duka kai ka gwari? Shi kansa kasa biɗa ma biɗa ne. Allah ya tsare mu. Shehu ya ce wa qala Shafi'i, shi kuma wannan ra'ayi Imam Shafi'i ya faɗa, kuma maganar Malik ta fita Shafi'i yana. Shafi ya ce mustanidan li hadisi, yana mai dogaro wai da hadisin da ke cewa ma taraktuhu lakum fa huwa afwun, duk abin da na bar muku shi to wannan afwa ce. Wannan hadisi akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak fi kitab at-tafsir bi lafzin an Abi Darda'i rafa al-haditha, da lafazi daga Abu Darda'i. Abu Darda'i ya daga hadisin ya ce annabi ne ya ce, kala ya ce ma ahalla Allah fi kitabihi fa huwa halal, duk abin da Allah ya halatta a littafinsa to wannan shine tsantsar halal. Wa ma harrama fa huwa haram, wanda kuma Allah ya haramta to shine tsantsar haram. Wa ma sakata anhu fa huwa biɗa fa huwa afiya, wanda kuma Allah madaukakin sarki ya shiru ya ƙyale to wannan yana cikin rangwame. To shin wannan ababun halalu da haram ko ababun al-ibadat? Ababun halal da haram na ci ko a sha ko a tufata, ko kuma ababun ibada? Ya kamata mu gane magana halal da haram ake ana halal na ci ko na sha ko na tufafi. To shi halal yana da yawa, haram shi ne bai da yawa. Shi ne sau da dama shari'a mara yawa, in abu bai da yawa to shi shari'a take lissafawa, sai ta bar wanda yake mai yawan ƙofa buɗe. Kai kuma sai ka fahimci duk wanda shari'a bata lissafa ba yana cikin me na halal wanda aka bar shi ƙofa buɗe. Yanzu ku kalli ayoyin da suka yi magana akan haram na abin da za a ci, za ku yi kirgawa suka yi. Abin da wanda yake nunawa duk wanda ba wannan ba yana ba ƙofar mai halal, bisa ga ka'idar wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama. Da Allah zai magana a haram sai ce qul ma ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allah. Kaga a nan abu guda uku aka faɗa. Ubangiji ya ce qul ahurrimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri Allah bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sabu illa ma zakkaytum wa ma dhubiha ala an-nusbi wa an tastaqsimu bil azlami dhalikum fisq. Duk abin da ba waɗannan ba ya shiga babu mai halal. To shi halal ba zai kirgu ba, yawansa yana da yawa. To yanzu misali akwai abinciccikan da Qur'ani ya faɗe su. Inibi ambatansa ya zo a Qur'ani, roman ambatansa ya zo a Qur'ani, da ire-iren haka ambatansa ya zo a Qur'ani. Amma akwai abinciccikan da ambatansu bai zo a Qur'ani ba, su suna babu me kenan? Halal. Shine ka'ida. Ina fata an gane. Yanzu daddawa ambatansa ya zo a Qur'ani, halal ce ko haram? Babu halal da haram. Ƙofarsa faɗi ke gare ta. Amma maganar ibada ana yi, to wannan fa ba ka yin gaban kanka, babu ijtihadi, sai ka jira nassi ya faɗa ƙarara. Bisa ga ka'idar al-aslu fil ibadati at-tawaqqufu ko at-tawqifu. Asali in dai a babun ibada ne to ja ake a tsaya sai nassi ƙarara ya ce ayi. Amma maganar ci da sha, in dai Qur'ani bai ce abu kaza haram ba ne, to yana babun mai halal, sai ka ci kayanka, sai ka ci kayanka. Shine hadisin Daraqutni yake da fito da bayani, inna Allaha farada fara'ida fala tudayyiquha wa hadda al-hududa fala ta'taduha. An gane ko? Wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum ghayra nisyanin fala tabhasu anha. Allah ya faɗi farillai, kar ku tozartar da su. Kaga babun farillai iyakantacce ne. Wa haddal hudud, ya sanya dokoki da iyakoki, fala ta'taduha, kar ku ƙetare su. Wa sakata an ashiya, a wasu abubuwan yayi muku shiru game da su, rahmatan lakum, dan jin kai gare ku, ghaira nisyanin, ba dan mantuwa ba, fala tabasu anha, ba sai kun yi bincike akan su ba. Kawai idan Allah ya shiru akan abu, to wannan ya nuna halacci.
A babun ci da sha da sauransu, ina fata an gane. Amma a babun ibada, bautawa Allah, to wannan Allah baya shiru ana, kuma kai ba ka yi sai ka jira yayi magana. An gane ko? To da ka dai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk wani abin da zai zama addini wanda za a bauta wa Allah da shi, babu wanda bai yi magana a kansa ba. Shehu ya ce zakarahu Ibn al-Hajj fi babi dhikri. Wannan hadisi Ibn al-Hajj ya ambace cikin Madkhal a babin zikiri. Wallahu a'lamu. Shehu ya ce Allah ya barwa kansa sani. Shehu ya ce wa ala hadha ikhtilafuhum fi hizbi al-iradati wa dhikri wal jahri. Wa ala hadha ikhtilafuhum, bisa ga wannan ne saɓani ya tabbata tsakanin malamai yan baya fi hizbi al-iradati al-idarati, wajen karanta Qur'ani, wannan ya karanta, wannan yana ji, wannan ya karanta, wannan yana ji, a kewayo har ai sauka da haka. Wasu malamai suna ganin sahabbai ba sa sauka bisa ga wannan tsari, ba sa karanta Qur'ani bisa ga wannan tsari, da haka yin hakan ba daidai ba ne. Abinda sahabbai suke yi shine wannan ya karanta, wannan yana sauraro, wannan ma ya shiru, wannan ya karanta. Inda na farkon ya karanta, shi na biyun zai karanta, kamar yadda ake yi dai a ajin karatu, malami ya karanta, ɗalibai suna ji, sannan ya shiru, inda ya karanta su ma su sake karantawa. Qira'atu tasihi kenan ko tasihul qira'a, shine mudarasa da ake nufi da annabi yake yi da shi da mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril zai zo ya karanta wa annabi Qur'ani, annabi yana ji. In ya gama sai ce kai ma karanta. In ya karanta sai ce kayi daidai, ni ma haka Allah ya karanta mu, ya ce zo in karanta maka, haka kai ma ka je ka karanta wa al'ummarka. Kaga wannan ya sha bamban da ni in karanta izu, kai ka karanta na gabansa, wancan ya karanta na gabansa, daga nan har mi sauka. Akwai bambanci da wannan. To sannan manzo Allah yakan ce Abdullahi dan Mas'ud, karanta mun Qur'ani ina ji, ya karanta masa ya ji. Wannan kuma kamar malami ne ce da ɗalibi karanta, in ya karanta, in akwai kurakurai ya gyara masa, in babu kurakurai ya tabbatar da shi akan haka. To da haka dai irin wannan wanda ake yi kamar wanda muke kira da suna musaffa, a yi karatu har a yi sauka, kila lokacin biki ko suna ko wani nishaɗi, to sahabbai ba su karanta Qur'ani da irin wannan tsarin ba, a samu wannan daga gare su ba. Shi yasa wasu malamai suke ganin yin hakan yana daga cikin bid'o'i, ba daidai ba ne. To haka nan wa zikiri, wajen wa zikiri bil jahri, da kuma zikiri da buɗe baki da yi a bayyane, sahabbai ba su yi wannan ba. Wal jam'i, da yi a tare da juna, wa du'a'i, da yin addu'o'i in an yi taro an gama, a ce a buɗe da addu'a ko a rufe da addu'a ko cika mana da addu'a, shi ma na duk sahabbai ba su yi shi ba. Kazalika duk wannan yana daga ciki. Idh warada fil hadisi, duk da cewa ya zo cikin hadisi at-targhibu fihi, kwadaitarwa akan zikiri ya zo a hadisi, kwadaitarwa akan karatun Qur'ani ya zo a hadisi, kwadaitarwa akan addu'a ya zo a hadisi, amma babu inda wani a bisa ga wannan yanayi ya zo a hadisi. Da manzo Allah ya ce ku yi zikiri, ko Qur'ani ya ce uzkurullaha zikran kathira, amma ba a ga sahabbai suna haɗuwa suna yi tare ba. To kaga wannan ya nuna wanda Allah ya ce ba shine irin wannan ba, da shine irin sa da shi sahabbai za su yi, kuma da shine irin san sahabbai ba su yi ba, da Allah zai ce ai ba ku yi ba, dan ya gyara musu. Ina ba ta fahimci wannan. Akwai hadisai da yawa da suke cewa akwai hilaqul zikiri, an gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da wasu mala'iku masu shawagi a duniya, suna neman halakokin zikiri. To duk malamai masu fassara hadisi ta suka yi wajajen karantar da ilimi shine halakun zikiri, domin zikiri asalinsa ko yana daga cikin ma'anoninsa ilimi. Fasalu ahlal zikiri, azzikiru din ilimi kenan. To amma yau sai waɗansu suka canja wannan ma'anar cewa ana neman halakar zikiri shine da'irar wazifa ko da'irar mi'adi ko da'irar halara. To shine Imamu Shafi'i ya ce duk da hadisai sun ce ai zikiri, sun ce ai addu'a, sun ce ai karatun Qur'ani, amma ba su nuna yadda yau mutane suke yi ba. To shi yasa malaman magabata suka ce lallai ba wannan ake nufi ba, dan da shi ake nufi to da annabi yayi. Lokacin da ba annabi bai yi shi ba, to ya nuna ba shi Allah yake nufi da zikiri ba. Yanayin da mutane yau suke na bidiyoyi dan zikirarrukan su ba irin wannan Allah yake nufi ba. Da shi Allah yake nufi to da annabi ya koyar. Da aka yi ce walam yarid an salaf fi'luhu, irin wannan aikin salaf ba su yi shi ba, sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina.
Wala warada fi kayfiyatihi shay'un, kuma ba wani abu da aka samu na nassi da yake nuna yadda mutane suke yin sa ɗin nan a yau cewa daidai ne, ana nufin yan bid'a. Fa qala Shafi'i, da haka Imamu Shafi'i shi a wajensa sunna, yin hakan ba laifi ba ne tunda dai sunna ta ce a zikiri. Shi a wajen Imamu Shafi'i ka je ka bi yadda ka ga dama kenan. Ka ko wannan ai ba daidai ba ne ba, ko shakka babu. Da aka ce ai zikiri, abin da za mu jira shine sai mu tambayi annabi ya za a yi zikirin. Da Allah ya ce mu sallah, kowa gaban kansa ya je sallah? Waye koyar da sallah? Manzo Allah. To haka duk sauran ayyukan addinin Allah ya ce ayi, annabi shi yake koyar da yadda za a yi. Yadda annabi ya yi shine ma'anar yadda Allah yake nufin a yi. Wa qala Maliku, shi ko Imamu Malik ya ce bid'atun makruha, bid'a ce haram. Kalmar makruh a fassarar sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina ba fa ana nufin makaruhi yadda muke fassara da yaren fiqh ba a yau. A su suka ce makaruhi me suke nufi? Haramu. Dogaro da faɗin Allah madaukakin sarki a ayoyin suratul Isra, tun daga wala taqrabu zina, wala taqtulu auladakum, wala taqtulu mal al-yatimi, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, wala tamshi fil ardi maraha. A ƙarshe sai Allah madaukakin sarki ce wala taj'al ma Allah ilahan akhara fatulqa fi jahannama maluman madhura. A ƙarshe sai Allah ya ce kana zalika la kana kullu zalika kana sayyi'atan, a wata qira'ar sayyi'uhu inda rabbika makruha, zalika mimma auha ilayka rabbuka min alkitab. Duk wannan abin da aka faɗa makaruhi ne inda Allah. To shin zina makaruhi ce? Ana ne kenan? Haram. Dukiyar maraya ma'ana makaruhi irin na fito a yau? Haramun. To uwa uba ma shirka, wala taj'al ma Allahi ilahan akhara, shi ma makaruhi? Wala tamshi fil ardi maraha, girman kai shi ma makaruhi? Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, fadar abin da baka da ilimi a kansa a addini shi ma makaruhi? Yana Allah ce kullu zalika kana sayyi'uhu ko sayyi'atan inda rabbika makruha, bi ma'ana muharrama. Da haka a yaren magabata sahabbai da tabi'ai in suka ce makaruhi suna nufin me? Haram. Da haka nan da Imam Malik ya ce bid'atun makruha yana nufin bid'atun muharrama. Yace liqiyami shubhati, saboda ga shubuhohi nan. To shin ita shubha binta haramun ne ko kuma halal? Haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ittaqa shubhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Sai ce wa man waqa fi shubhati waqa fil haram. Ai ta shubha haram ce, duk wanda ya afka shubha ya afka haram. Thumma kullu qa'ilin, Imam kai Shehu Dan Godi ya ce sannan dukkanin mai faɗa daga cikin malaman nan guda biyu la yakunu mubtadi'an, abin da ya aikata ba bid'a ba ne inda alqa'il bi muqabilihi, ga wanda ya faɗa abin da yake kishiyantarsa, li hukumihi bima addahu ilayhi ijtihaduhu alladhi la yajuzu lahu ta'addihi, saboda yayi ne bisa ga ijtihadi wanda a wajensa bai halatta bai ƙetare wannan ijtihadi. To shi ijtihadi a cikin sa ɗayan biyu ne, ko ai daidai ko ai kuskure. Idan mutum yayi ijtihadi yayi kuskure yana da lada ɗaya na ijtihadi, kuma kuskurensa Allah ya yafe masa. To amma hakan ba yana nufin kuma sai a bi shi ba. An gane ko? Imamu Shafi'i ya ce ba bid'a ba ne bisa ga ijtihadi. To shi yanzu a wajen Allah kuskure yayi amma yana da lada ɗaya na ijtihadi, kuskuren an yafe masa, domin haka manzo Allah ya faɗa. To amma cewa abin da Imamu Shafi'i ya faɗa duk da ta bayyana kuskure ne kuma sai a bi, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ba. Wala yasluhu lahu alqawlu li butlan muqabilihi li qiyam shubhati, kuma ya ce baya halatta ka ce abin da ɗan uwanka ya kuskure ne wai saboda akwai shubha. A'a, in baka da hujja ba, amma kana da hujja kafi'a, duk wanda ya abin da ya saba wa hujja yayi me? Yayi kuskure, kuma ba laifi ba ne dan ka kuskurantar da shi. Shehu ya ce walau qila bidhalika la adda li tabdi'il ummati, in an ce haka to duk abin da al'umma ta aikata ya zama bid'a, tabbas hakan ne in ya saba wa sunna. Li'anna ala kulli qa'ilin qa'ilan, Shehu ya ce saboda kowace maganar da aka faɗa akwai wani malami da ya faɗe ta. Haka ne, ai duk wani abu da ka sani a duniya na daidai ko na kuskure akwai wanda ya faɗe shi. To amma dan malam wane ya faɗi kaza kuma ta bayyana kuskure ne, malintarsa ba ta mai da kuskuren ya zama me?
Daidai. Malintar malami ba ta sa ya yi kuskure kuma a ce kuskuren nan ba laifi tunda malam wani ne ya faɗa, wannan ba addini ba ne ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sukan kuskurantar da junansu in sun yi kuskure. Kaga dai su ne ƙarshen malinta, su ne ƙarshen ilimi, su ne ƙarshen kaza, amma in ɗayan su yi ba daidai ba sukan ce abin da kai kaza kuskure. Ba a cewa saboda iliminsa abin da ya faɗa daidai ne, ba haka ba ne ba. Daidai ana gane shi ne da hujja, ba ana gane shi da girman malintar malami ba. Ka gane hujja da dalilanta, amma kar ka ce kawai saboda malam wani ya faɗa kawai daidai ne, a rufe ido kawai a shiga da ka. Wannan kuskure ne, ba wanda Allah ya ce kai haka. Shine bambancin Ahlus sunna da sauran ma'abuta son zuciya. Su a wajen su malaman su ba sa kuskure, ko ta bayyana kuskure ne ba za su iya faɗa ba, ba za su iya faɗa ba, saboda su akan haka aka gina su, akan haka aka gina su. Yanzu ka ga wata matsala ƙwaya ɗaya daga fara karatunmu na Jawahirul Ma'ani muka faɗe ta, amma duk ta da hankali, su suka faɗa da bakin su. Shehu Harazimi mai littafin Jawahirul Ma'ani, Ali Harazimi, ya tafi wai aikin hajji ko umra, ko kuma Shehu Tijjani ya aike shi, yana kan hanyarsa ta zuwa Madina, wai sai ya ambaci Allah, ya yi wani zikiri, wai wannan zikirin sai ya sa yau ya burkice ya shiga gaiba, ya yi doguwar suma. Shi kenan wanda suke tare da shi sai suka haƙa rami suka binne shi, kuma bai mutu ba. Shi kuma Shehu Tijjani ya san bai mutu ba, kuma ya bashi kwana 7 a kabari. Yanzu duk mai lafiyayyen hankali zai yadda an yi daidai a nan? Ai ka yi ƙaramin adalci shine ka ce gaskiya Shehu Tijjani bai kyauta ba, ya zai bari abin da mutum da ransa, ƙaramin takadiri kenan. Amma in za ka buɗe magana ta za ka yi to dama so yake a kashe shi, tura shi ya yi daman aje a kashe shi. To amma an kasa a fito a faɗi wannan gaskiyar. Eh, mun yadda a nan Shehu Tijjani kan yayi kuskure, saboda a aƙidar Shehu Tijjani ya san gaibu, Shehu Tijjani yana iya taimako irin yadda Allah yake. Shi ya ce duk inda wani muridi na yake wata musiba ta same shi ya kira ni zan kawo masa agaji. To abin tambaya, wannan musiba ce ko ba musiba ba ce? To shi Shehu Harazimi bai san da wannan nassin na cewa in musiba ta shafe shi ya kira ba? To muƙaddara shi bai sani ba, to shi ne gayya mai aikin bai sani ba, ya sani, to me yasa bai je ba? Shi yasa shi ahli sunna ba za ka iya rufe bakinsa ba, saboda shi a wajensa ba ma'asumi sai annabi. Annabi ne kawai za ka gindaya mana magana ta ƙare. Amma shi yana ganin wani ya cika bakin ce Ibn Taymiyya yayi, ai shi ma Ibn Taymiyya ya kaza, to kuskure yayin yayi sai ne dama mun ce ma'asumi ne. Da an fahimci wannan maganar a nan ma da maganar ta ƙare. To amma mai rabon shan duka bari ba ta magani. Wanda Allah ya kaddara masa, wanda Allah ya yanka mai kaza wahala sai ya bi. Da kun tsaya a nan da ba za mu ci gaba ba, shikenan sai mu bar karatun haka. Amma ku kiyaye mu za mu yi ta kawo gaɓoɓi, za ku gane kuran. Za ku gane kuran. Yanzu wannan common sense wallahi ba sai ka yi magana wani nasi ko aya ko hadisi. Ka san mutum bai mutu ba kwana 7 ka bar shi a kabari, kuma an ce kana da iko ba. To ɗayan biyu ne, ko dai maganar kana da ikon nan ƙarya ce, shaci faɗi ne, ko kuma tsantsagwaron mugunta ce, tura shi kai daman dan a kashe shi, tunda dama an ce biyan buƙatar ka ya tafi, kuma ya dogon suma. Ba sai a ce kawai daman ya rakiyar haɗa baki aka yi da su ba, kila ma wani ne ya madundu ya shige kawai suka binne shi. Dole dai a cikin biyun nan sai an yi ɗaya, ko dai maganar gaba ɗayan ta ƙarya ce, to amma abin ya fi ƙarfin ya zame musu su kwartan uwa mai wuyar kamawa. Ba za su iya cewa ƙarya ba ne, don in suka yadda suka ce eh to Shehu a nan ai sai wani yake ta rainin hankali, to ai tsakanin wajen da inda Shehu yake a Maroko ai lokacin ba mota. Kun manta ku kuka ce annabi ya gayyaci shehun mitin taku ɗaya ya je Madina? Ku kuka faɗi wannan, kuma a wannan shekarar ya tafi mitin a taku ɗaya amma bai je ya ceci rai ba.
To baki ya san abin da zai faɗa, ya san abin da za a mayar masa. Kuma zamanin social media ne. Da waɗannan littattafan sai an kai ka uwar ɗaka ake gaya ma, kuma ce kai shiru kanka faɗa. Amma yanzu an zo zamanin social media, zamanin bankaɗa da tonan asiri da fallasa, yau mutubular sara'i. Kiyamar Jawahirul Ma'ani ce ta tsaya. Su yanzu a zauren ma ba sa iya karanta shi. Sai an tabbatar dolantakar ka ta kai dolantaka sannan a ja ka ɗaki. Sai a ce maka to wannan abin ai shi muridi a gaban shehi kamar gawa ce a gaban mai wanka, duk abin da aka gaya maka ki ce ba haka ba za a yi ma sani. Yanzu haskawa muke yi da fitila kar a ga ganarsa ganarsa. Allah ya sa mu gane. Ubangiji ba zai taɓa barin bayansa su halaka ba, wallahi sai ya tsaye musu da hujja. Wallahi sai an duk wani abu da ka sani wanda yake da duhu sai Allah ya fayyace shi a duniya. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir wa qad ja'akum bashirun wala nadhir. Ba za a je filin tashi alƙiyama wani yana da hujjar da zai fake ya ki bin gaskiya kuma Allah ya saurare shi ba. Allah ya gama maka komai, ya gama maka komai. In shehunan suka ba su karanta maka ba, yau gashi ana karanta maka. Idan sun ce karatun ba daidai ba ne, to su su fito su karanta maka, a ji tasu fasara. Amma su sun ki su karanta maka, kuma wani ya kana yana karanta maka su hana maka kaji, su ce in dan izala yana wa'azi iya gudun ka iya ladan ka, wannan irin rainin hankali ne. Kuma kai ka yadda a haka da kunnanka da hankalinka a ce ka rufe ido, a ce ka sa auduga ka toshe kunne kar ka ji, la tasma'u li hadha alquran wal fihi la'allakum taghlibun. Wannan bai yi kama da abin da kafiran da suka yi wa annabawa ba. Annabi Nuhu ya ce wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu. Duk wannan saddun aka yi a zamanin annabawa. Mutanen Makka suka ce idan annabi yana wa'azi kar ku saurare shi, ya iya magana zai ja ku, daɗin baki ne da shi, kawai ku toshe kunne da auduga kar ku ji. Ɗaya daga cikin sahabbai yake ba da labari, ya ce lokacin da na zo Makka sanadiyyar shirya ta, shekarar da annabi ya fara wa'azi, na zo aikin haji irin na jahiliya, sai na tarar da manyan Makka duk sun tare hanyoyi, sun ba da auduga kwando-kwando. Duk alhajin da zai shigo sai a ce masa to akwai wani mutum yana nan a gindin Ka'aba, kar ma ka saurare shi, ungwama auduga toshe kunnenka. Dubairu yake cewa da na zo wucewa suka tare ni suka bani auduga, ni ko duk na ci cusa a kunne na. Yace na zo ina ta dawafi, na ga annabi yana ta magana, ni ina ganin bakinsa yana motsi amma bana ji. Can dai da Allah ya so ni da shiriya nace kai Dubairu, wai kai baka da hankali ne? Yanzu kai har uwarka ta haife ka ka girma ka balaga baka iya bambance zancen ƙwarai da na banza. Ka ji mana, in baka ji wanda ya fa baka watsar, in ji dole ne bi dole ne. Yace kawai sai na cire audugan na yi watsi da banza. Yace kawai ko sai na ji maganganu, ashe maganganu ne masu ma'ana. Yace sanadiyar kenan shari'a ta shiga zuciyata. Wannan shine abin da ba a so da yawa masu son gaskiya su fahimta, da yawa masu son su gane ba a so su gane, a dai ci gaba da dannewa. To za ka danne mutane gwargwadon lokacin da Allah ya ka danne su, amma ka sani ƙarya ba ta tabbata. Akwai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai sa gaskiya ta yi yunƙurinta, kuma sai ta makuri ƙarya, kuma duk abin da kake gani na ka tare ka tare ba za ka iya tarewa ba. Allah ya ganar da mu, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon mu, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta. Da haka Shehu yake cewa wa qad ulima anna hukma Allah fi mujtahid al-furu'i ma addahu ilayhi ijtihaduhu sawa'an aqulna al-musibu wahidun am muta'addidun. Yace wa qad ulima, haqiqa an sani, anna hukma Allah, cewa lalle hukuncin Allah fi mujtahid al-furu'i, ga wanda yake ijtihadi a matsaloli na furu'a, ma addahu ilayhi ijtihaduhu, shine abin da ijtihadin sa ya kai gare shi. Shehu ya ce sawa'un, ba bambanci, a kulna ko da mun ce al-musibu wahid, a dukkan matsalar da aka yi saɓani mai gaskiya dai mutum ɗaya ne a ciki, aw al-muta'addid aw muta'addidun, ko kuma gaskiyar tana iya karkasuwa. Tabbas akwai matsalar da idan aka yi saɓani zaka ce wani daidai wani ma daidai, amma akwai matsalar da in aka yi saɓani a nan gaskiya ba ta rabuwa, gaskiya ɗaya ce kawai. A matsaloli na aƙida gaskiya ɗaya ce, gaskiya ba ta rabuwa. Ina fata an fahimta. Amma a matsaloli na ibada, Na ijtihadi, to wannan gaskiya tana iya rabuwa, shi ma ba a koyaushe ba. To a inda ya tabbata gaskiyar ta rabu, wane yayi daidai, kai ma kai daidai, shikenan sai a tafi a haka. Amma inda ya tabbata wane shi ya daidai, wane bai daidai ba, to a nan fa gaskiya ɗaya ce. Shehu ya ce wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga sahabbansa, la yusalliyanna ahadukum al-asr illa fi Bani Quraiza, kada ɗayan ku ya salla asar sai ya je Bani Quraiza. To wannan magana kaga ƙwaya ɗaya annabi ya faɗe ta, to amma sai sahabbai suka samu saɓani wajen fahimtar ta, kuma kowa fahimtarsa ta zama daidai. Abinda wannan yake nunawa, akwai inda za a yi saɓani kuma kowa ya zauna akan ra'ayinsa kuma ya yi daidai. Wannan galibi ana samu a masailul furu'a, mas'aloli na ijtihadi, mas'aloli na fiqh. An gane ko? Akwai kuma inda ɗaya ne ya daidai, amma shi ma wanda ya kuskuren aikinsa ba za ka ce bai yi daidai ba, sai dai bai kai na wancan ba. Yanzu kaga kamar misali wajen abubuwan da sallah ta tabbata ana yi a cikinta wanda sunna ta karanta, kamar me? Qablu, riƙe hannu a ƙirji. Wannan shine asalin abin da annabi ya karantar da sallah. To amma akwai wanda suke yin sallah ba da qablu ba. To amma malamai duka sun yi ijma'i, wanda ya sallah ba da qablu ba, wannan bai kai a ce sallah sa ba kai ba. Amma wanda ya da qablu ba ya fi shi. Kamar du'a'ul istifta, addu'ar buɗe sallah, duk malamai sun yadda in kai sallah da addu'ar buɗe sallah ka fi lada, domin kai kai ta cike yadda annabi ya koyar. Amma dan baka yi du'a'ul istifta ba, ba za a ce sallah ka ba ta yi ba. To kaga a nan ba wai ana nufin kowa yayi daidai ba ne, a'a, ga wanda yayi daidai, amma shi wannan wanda bai yi daidai din ba, rashin daidai ɗinsa kuma bai kai ka bata aikinsa ba. To kaga in kana da hankali, ga wanda ya daidai ya fi lada, ga wanda bai yi daidai ba, ko da ba yi da zunubi, ko kuma ko da bai samu lada irin na wancan ba, yanzu kai wanne zaka zaba? To shine Shehu ya ce fa adrakahumul asr fi tariqi, sai la'asar ta riske su a hanya, su sahabban da aka ce la yusalli yanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza. Fa qala ba'dhum, sai wasu daga cikin su suka ce inna ma umirna bil ajalati, abin da muka fahimta cikin maganar annabi so yake mu sauri mu gaggawa, ba wai yana nufin in an kira sallah kar mu tsaya ba, amma dai mu sauri mu gaggawa. Da aka fa sallu fi tariqi, da sallah ta riske su suka ce to mu tsaya mu sallah, amma dai muna idarwa kuma mu sauri mu isa. Wa qala akharuna, sauran kuma sai suka ce inna ma umirna bis salati hunaka, kawai annabi ya ce kar mu sallah ne sai mun je can, haka ko lokacin sallah zai fita ba za mu sallah ba sai mun je can. Fa akharu, su wa'annan sai suka jinkirta sallah, kuma a ƙarshe dukkaninsu sai suka zo suka gaya wa annabi, ai da muka yi tafiyan nan da kace kar mu sallah sai a Banu Quraiza, wasu sun fahimci cewa kana nufin ai sauri, amma in sallah ta kama a tsaya a yi. Wasu kuma suna fahimtar kana nufin ai sauri, kuma ko sallah ta kama a hanya kar a yi sai an je, saboda cika umarni. To walam ya'tib sallallahu alaihi wa sallama ala ahadin minhum, annabi bai zargi ɗaya daga cikin su ba, sai ya musu shiru. To kaga wannan ya tabbatar da cewa akwai masail na addini da za a yi saɓani, kai kana kan daidai, ni ma ina kan daidai. To wannan tana daga cikin ire-iren su. To amma wannan maganar ba ita ce maganar da muke yi ba fa gaba tsakaninmu da 'yan bid'a fa. Ina fata an gane. Ba ita ce fa maganar tsakaninmu da 'yan bid'a ba. Saɓaninmu da su fa ba saɓani ba ne na fiqhu na irin wannan masailul furu'a, ba shi ba ne ba. Saɓani ne na abu bai da asali su zo su kirkire shi. Haka mu fahimci wannan. Duk malaman da suke ƙoƙarin su ba wa bid'a kariya da goyon baya da kafa hujja da ire-iren waɗannan hadisai, kuskure ne, ba haka ba ne. Suna aje abubuwan ne ba a mahallinsu ba. Ba a mahallinsu ba. Mutum ya zo ya yi zikirin jami'i, a ina aka samu zikirin jami'i? Babu. Mutum ya kirkiri salati, a ina aka samu kirkirar salati? Babu. Ba ma kirkirar salatin ba, da ka ba shi ƙofa ya kirkiri salatin, sai zo ya ce wanda ya kirkira ma ya fi na asalin. Ka buɗe masa ƙofar shari, da baka buɗe masa wannan ƙofar ba da bai kawo nan ba. Maganar mu fa ba maganar kawai wai ai salatul fati ko ka ai salati, an fa wuce wannan layi. Ana maganar fa salatul fati fa a wajen ɗan Tijjaniya na gaske ya fa fi Qur'ani sau 6,000, sau 600. Haka aka faɗa da nasi a cikin Jawahirul Ma'ani. Yanzu wannan maganar Musulmi zai faɗe ta? Wallahi kafirci ce faɗar ta. Ka yadda wani abu ya fi Qur'ani, wallahi kafirci ne, barin musulunci ne. Kama waɗansu sai su ɗauka kawai magana ce ta an yi salat, magana ce ta an ce ga wani abu ya fi maganar Allah, ya fi maganar nan, magana cewa salatul fati ya fi maganar, ya fi salatul ibrahimi, ai wannan ƙaramin alhaki ne. Ai in aka zurfafa bincike ya fi Qur'ani suke cewa. Amma wani shehun ya ce wai ƙarya ne, babu shi a salatul, babu wannan magana a cikin Jawahirul Ma'ani, kuma an kawo an haska masa, an karanta masa. Har yanzu kuma ya kasa fitowa, saboda da ai Jawahirul Ma'anin ba a samu, sai ka riƙa ake baka. Amma yanzu duniya ta yi faɗi, gashi na a kasuwar Kurmi. Yanzu saboda wadata kalolinsa muke siya iri-iri, dan ƙaryar ita kanta ma canja salo take. A nan a lankwasa ta, a can sai a malkwasa ta, a nan sai a nauya ta. To sai ka tara nuskan da yawa, nusa da yawa. A nuskar wane kaza ya karanta, a nuskar wane kaza yake, a nuskar wane kaza yake. Allah ya sa mu gane. Da haka mu fahimci wannan magana ta masailul furu'a, mahallin su shine mahalli na fiqhu. Imamu Malik ya ce kaza, Shafi'i ya ce a iya kaza, wannan shine inda waɗannan hadisan suke aiki. Amma ba maganar kirkira abu da sunan addini alhalin babu shi addini ba, ba a nan waɗannan hadisan suke aiki ba. An gane ko? Da haka mutane ne kawai suka ɗauko magana ta ikhtilaf na furu'a suka kawo shi babun biɗa da sunna, suka zo suke so su yi amfani da damar su shigar da son zuciyarsu. Shehu ya ce fadalla ala sihhatil amali bima fuhima an shari'i. Da haka wannan ya nuna ingancin yin aiki da abin da aka fahimta daga shari'a. Wannan haka ne idza lam yakun hawan, in ba san tsagwaron son zuciya ba ne, ma'ana fahimtar ba an gina ta ba ne akan son zuciya. To duk maganar da muke na saɓani na yan biɗa da yan Ahlus sunna, saɓani ne na bin son zuciya. Yanzu mutum ne ya zo ya ce maka ai annab Allah ne ya fara maulidi. Dan Allah wannan a dai na ya samu wannan nasa, wannan ka tokar a ina aka same ta? Akwai wani shehi fa da na ga kaset ɗinsa, ban san ko kun ci karo da shi ba a social media. Ya ce ai buga bandiri mala'iku suka fara. Wai ranar da annabi ya yi nasara a Badar, mala'iku suka hau buga bandiri a sama. Sannan a ranar aka naɗa wa Sidi Abdulkadiri rawanin al-Qutbul A'zami, Gausul A'zami. To tun daga nan ake buga tamburan jirin ko menene gausaniya ko gausiya yake wai har yau. Ga wani abu su ce a sama ana buga bandiri, shi yasa kai ma kake bugawa a ƙasa. Ko wani ya zo ya ce maka ai a Qur'ani akwai ayar da ta magana akan maulidi, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Wannan tsantsan son zuciya ne. Ba za ka taɓa ganin wannan tafsirin a rubuce a littafi ba, sai dai ka ji shi a lasufika a wajen maulidi. Amma da za ka ce maka a nuna maka littafin tafsirin da aka rubuta wannan fassara, babu ita wallahi. To in tsantsagwaron son zuciya ce, ba wannan ake magana ba, ba wannan ake magana ba. Shehu ya ce wa billahi tawfiqi, ga man katari yana ga Allah. Sai ya ce intaha ma qalahu Ahmad Zarruq fi Umdatil Murid as-Saliki. Maganar da Ahmad Zarruq ya faɗa ta tike cikin littafin Umdatul Murid as-Saliki. Wa bintihaihi intaha bayanu ma warada an as-sahabati wat tabi'ina wa tabi'i tabi'ina min bulughihim al-ghayata fi ittiba'i sunnati wa ijtinabi bid'ati. Yace kuma da tikewar ita wannan magana ta Ahmadu Zarruq, bayanin abin da ya zo daga sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina na kaiwar su matuƙa wajen bin sunna da nisantar biɗa ya tike, wanda shi ma shehu ya kawo a nan. Sai ce Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bijahihi indaka. Mun riga mun yi bayani akan bijahi indaka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.